Allahu akbar. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika duk wani mai rai a duniya tabbas ne sai ya ɗanɗani mutuwa, kuma kazalika duk wani abu mai rai a wannan duniyan watan wata rana dai za a koma ga mahalicci. Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin Islama kuma kazalika babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Giro Argungu rasuwa. A sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma dai jin lokacin da za a gudanar da jana'izan shahararren malamin addinin Islama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, dan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Allah ya yi wa shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Abubakar Giro Argungu yar Hajji rasuwa. Shahararren malamin addinin musuluncin dai ya rasu ne dai a jihar Kebbi. A kazalika kuma tabbas an riga da an san cewa duk wani musulmi a duniya ya riga da ya yi imani akan cewa duk wani rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Shahararren malamin addinin musuluncin jiyawar haka yana nan yana raye yayin da ya gabatar da tafsiri da kuma ƙara jan hankulan al'umma jiya a daidai lokacin sallan magariba har zuwa sallan isha. Bayan dai ya koma gida ne dai ciwon ajalin mutuwa ya riske shi. Haka zalika shugaban ƙungiyar Izala wato Sheikh Abdullahi Balalau ya sanar da cewa za a gabatar da sallar jana'izar marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu da misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Idin Sarki da ke garin Argungu a jihar Kebbi a ƙasar ta Najeriya. Tabbas sai dubbannin al'umma suna ta tofa albarkacin bakin su a irin gwagwarmaya da malam ya yi a lokacin da yake raye da kuma yadda ya ba addinin musulunci gagarumin hidima da kuma yadda ya ba al'umma da dama hidima ta fannin addini. Malamai musulunci da dama dai sun wallafa taziyar su irin su Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Abdullahi Balalau da kuma su Ibrahim Jalo Jalingo da dai sauran manya-manyan malamai duk sun turo saƙon ta'aziyar su. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta wa malam, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi, Allah ya sa idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ya Allah ya Ubangiji Allah ga bawanka nan, Allah ka haɗa shi da annabin rahama annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Mazan jaddada suna an kwanta dama. A jiya Talata da yawar haka ajalin jinya bata kama Malam Abubakar Giro Argungu ba, domin ya gudanar da karatu bayan sallan magariba har zuwa sallan isha. Bayan gama karatu yana komawa gida, jinyar ajali ta riske shi ya koma ga mahaliccinmu. Allahu akbar. Malamai suka ce idan Allah yana so ya ɗauki albarkan ilimi a cikin mutane sai ya ɗauki malamai. Hakika Allah ya ɗauke mana ilimin da ba za mu iya maye gurbinsa da shi ba. Malam Abubakar Giro Argungu ya ga jiya ya ga yau, ya kare rayuwarsa yana mai hidimtawa addinin Allah. Muna kyautata masa zato ya dace da kyakkyawan ƙarshe insha Allah. Ya Allah ka ji kan malam, ya Allah ka kula da iyalan malam, ya Allah ka saka masa da aljanna madaukakiya. Shi dai shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Giro Argungu an da haife shi ne dai a garin Argungu da ke jihar ta Kebbi a ƙasar ta Najeriya. Allah kuma dai ya ɗauki ran malamin a yau Laraba 6 ga watan Satumba shekara ta 2023. Allah ya Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka gafarta wa malam, Allah ka jaddada rama a gare shi. Tabbas dai an yi rashin babban malamin addinin sunna kuma kazalika turnukun Afirka, limamin turnuku a Afirka a fannin sunna. Malaman addinin musulunci da dama sun miƙa ta'aziyarsu ga marigayi sharar ga iyalan marigayi wato Sheikh Argungu. Shahararren malamin addinin musuluncin wanda ya kasance yana dai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin musulunci na nahiyar Afirka ma za mu ce ba ma iya na nan gida ƙasar ta Najeriya ba. Kuma kazalika Sheikh Abubakar Abdullahi Giro Argungu ya kasance yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka kasance suna yaɗa da'awa. Malam dai ya ga jiya ya ga yau wurin yaɗa da'awa da kuma kiran al'umma bin tafarkin Allah subhanahu wata'ala da kuma yin aiki da Abin da fiyan halittar mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Tabbas dai Sheikh Abubakar Giro Argungu ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan malamai. A yau dai malam baya duniya, sai dai a ci gaba da yin aiki da abubuwan da malam ya koyar na alkhairi. Daman ita haka rayuwa haka take, duk wani mai rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Kuma kazalika duk lokacin wa'adin mutum idan ya ƙare, iya wa'adin da Allahu subhanahu wata'ala ya ɗiba mutum, lokacin na yi fa zai tafi, ko da dai saƙon ƙanƙanin saƙon babu ƙari. Yan uwa dai tabbas kamata mu ƙara gane wannan rayuwar, wannan duniyar dai ba matabbata ba ce. Kuma kazalika wala talaka wala mai kuɗi wala duk irin kuncin da mutum yake ciki, to fa ya san cewa akwai lokacin da wannan duniyan babu shi. Kuma kazalika kamata ya mutane mu dinga miƙa lamuran mu ga Allah. Idan mutum yana cikin ƙoshin lafiya, ko da kuwa bai da kuɗi, ya dinga tunanin cewa wasu suna can Allah ya hore musu tarin dukiya amma kuma ba su da lafiya, suna kwance a gadon asibiti, burinsu ya za su ma su samu lafiya. Akwai waɗanda ma idan za su iya mallaka dukiyarsu gaba ɗaya domin su samu iskan numfashi da za su dinga shaƙa. Tabbas ɗan uwa al'umma, kamata ya mu guji duniya, mu guje wa ruɗin duniya, domin yanzu dai kusan kullum dai ƙara tafiya ake yi. Tabbas duniyar nan dai ba matabbata ba ce, saboda a rayuwarka dole ne za ka samu an taɓa yin mutuwa a unguwarku. Idan wani na jikinka bai mutu ba, dole za ka samu a unguwanku ko kuma a maƙwabtanku ko kuma a garinku ana mutuwa. Kuma kazalika kullu nafsin za'iqatul maut. Alama kowane irin addini kake bi, to fa tabbas dole fa akwai randa za a waye gari babu kai. Kamar yadda a yau kake jin labarin wane ya mutu, wacce ta mutu, kai ma dai akwai lokacin da za a tashi a waye gari Allah ya karɓi abinsa. Ya ku ƴan uwa musulmi, mu guji ruɗin duniya, mu kiyaye zina, kuma kazalika mu kiyaye zukatanmu daga aikata alfasha game da aikata barna a doron ƙasa. Mu dogara ga Allah, kuma kazalika mu miƙa lamuranmu ga Allah subhanahu wata'ala. Mu dinga yin aiki da koyarwar da fiyayen halitta Annabi Muhammadu manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Domin matuƙar duk mai son dacewa ya zama dole ne dai ya yi amfani da koyarwar fiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu guje wa ruɗin duniya. Yau dai gashi dai jiya an waye gari da malam har ya gabatar da tafsiri daga sallan magariba har zuwa sallan isha, da komawansa gida ciwon ajali ya riske shi. A yau mun waye gari babu malam. Da dama haka duniya take, kuma kazalika haka rayuwar duniya take. Duniyar nan dai ba matabbata ba ce. Ya ku al'ummar musulmi, sai mu ci gaba da ta malam da addu'ar samun rahama. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta wa malam, Allah ka ji kan malam, Allah ka sa mutuwa ta zama alkhairi, kuma kazalika Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka sa mu da muke raye, Allah idan mutuwa za ta riske mu, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka gafarta wa malam da kuma sauran ƴan uwan musulmi baki ɗaya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka gafarta wa ƴan uwa musulmai,